Suratu Saf sura ce madaniya. Daga cikin manyan darussa da Suratu Saf take karantaswa shine zaburar da al'ummar musulmai su tashi domin su yi hidima wa addininsu. Ka tashi ka yi hidima wa addini. Ka tashi ka yi hidima wa addini. Wannan Alƙur'ani, wannan shari'a ba a nan garinku aka saukar da shi ba. An saukar da shi ne a wani wajen da yake da dubban kilomitoci tsakaninsu da garinku. Amma watakila ka tashi ne kawai ka ga Alƙur'ani a cikin gidanku. Waɗansu ne suka yi hidima, suka tashi tsaye, suka yi aiki har Alƙur'anin ya iso inda kake. To kai ma ka tashi ka yi hidima wa addini, addinin ya matsa gaba daga inda kake. Suratu Saf ta yi bayani game da ƙalubale da kuma gwagwarmayar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Annabi Isa suka yi. Wannan kuma izina ne ga duk mai karantaswa, ga duk wani mai da'awa, ga duk wani musulmi, ya sani cewa duk lokacin da zai yi hidima wa addini, to dole akwai ƙalubalen da zai fuskanta. Suratu Saf ta gargaɗi musulmai da su guji faɗan abin da ba sa aiki da shi. Karka dinga faɗin abin da kai ba za ka yi aiki da shi ba. Ma'ana ba sharaɗi ba ne cewa in za ka yi wa'azi sai za ka yi aiki da shi kafin ka yi wa'azin. To amma ka sani hasara ce kuma da halaka a kanka, kana wa'azi ko kana gaya wa mutane wani aiki na alkhairi kai baka aiki da shi. Mun karanta wannan hadisin bawan Allah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa yuja'u bir rajuli yawmal qiyama. Ranan alkiyama za a zo da wani bawan Allah, wani mutum, fayulqa fin nari, sai a jefa shi a wuta. Fatandaliku aqtabu batnihi, kayan cikinsa sai ya fashi, sai ya watse a cikin wuta. Fayaduru biha kama yaduru alhimaru biraha, sai ya yi ta kewaye wannan kayan cikinsa ya mai turki don ba zai iya jansa ya tafi da shi ba, kamar yadda jaki yake juya injin mazarbaila. Fayyajtami'u alaihi ahlun nar, ‘yan wuta sai su yi cincirindo akan wannan bawan Allah. Fayakulun, su ce mishi, ai fulan, ma sha'anuk, wani kuma me ya faru? Alam takun ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Kai kan a duniya ba kai ne kake umurtan mu da alkhairi kake hana mu munanan ayyuka ba? Ba kana daga cikin wanda suka yi da'awa suka yi kira a daina munanan ayyuka a tsaya a yi ayyukan alkhairi ba? Qala bala, sai ce haka ne, kuntu amurukum bil ma'rufi wala ati, duk abin da nake umurtan ku da shi na aikin alkhairi ni ba na yi, wa anhaakum anil munkar wa atihi, abinda kuma nake jan kunnen ku nake hana ku kar ku yi saboda mummunan aiki ne, ni kuma ina aikata shi. To kun ga shi wannan ai yayi da'awar lafiya kalau, yayi umurni da alkhairi, ya hana mummunan aiki. Me ya kai shi wuta? Shine baya aiki da abin da shi yake karanta su. Allah ya samu dace, Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Duk halittun da suke cikin sammai da halittun da suke cikin ƙasai sun yi tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana sun tsarkake Allah daga kowace irin naƙasa, sun tsarkake Allah daga kowace irin tawaya.
Allah mai tsarki. Ba ta inda wata tawaya take riskan Allah, ba ta inda wani kashi yake riskan Allah. Allah ya ce to dukkan halittun da suke sama, dukkan halittun da suke ƙasa sun yi tasbihi kuma suna tasbihin. Shi yasa wani guse kaji an ce yusabbihu lillahi, suna tasbihi ga Allah. Dukkan halittun da suke sama da kuma dukkan halittun da suke ƙasa. Yana daga cikin abu mafi tsada da bawa zai riska na ayyukan alkhairi shine yawan tasbihinsa, shine tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Kafirai sun jijjingina ma Allah abubuwan da bai dace ba. Mushrikai sun jijjingina ma Allah abubuwan da ba su dace ba. Tsarki kuma ya tabbata ga Allah. Ba wani abu, ba wani abu ko menene wannan abun face yana tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Tusabbihu lahu samawati sab'u.
له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Allah ya ce tusabbihu lahu samawati sab'u, sammai bakwai duka da abun da ke cikinsu suna tasbihi ga Allah. Wal ardu, da ƙasa da abun da ke cikinta duka suna tasbihi wa Allah. Allah sai ce wa in min shay'in, ai wa ma min shay'in. Allah ce babu wani abu ko menene illa yusabbihu bihamdihi, face abin yana tasbihi ga Allah haɗe da gode ma Allah. Yana tsarkake Allah tare da yabo da jinjina ga Allah. Wa in min shay'in, fankar da take kadawa a ɗakinka tana tasbihi ga Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu ko menene wannan abun yana tasbihi ga Allah. Allah sai ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba ku iya fahimtan tasbihin sauran halittu. Innahu kana haliman gafura, Allah mai haƙuri ne, Allah mai jin kai ne. Komai yana tasbihi ga Allah. Itatuwa suna tasbihi ga Allah. Komi yana tasbihi ga Allah. Ku ne ba kwa iya fahimtar tasbihi. Tsarkake Allah girmama Allah ne. Tsarkake Allah girmama Allah ne. Kwatanta Allah da wani halitta jefa tawaya da na ƙasa ne ma Allah. A suratul Nur yake cewa alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi.
إن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله بصير
Wallahu alimun bima yaf'alun.
والله عليم بما يفعلون.
Allah ya ce alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi. Allah ce kai mai karatu baka sani ba, baka lura ba, dukkan halittun da suke cikin samai da ƙasai suna tasbihi ga Allah. Wa tayru safat, hakanan tsuntsaye lokacin da suka baje fuka-fukansu a sararin samaniya, Allah ce su ma suna tasbihi ga Allah. Kullum qad alima salatahu wa tasbiha, kowane halitta Allah ya san yaya yake sallarsa, irin mu bayi mutane da aljanu, wa tasbiha, kuma ya san yaya tasbihin duka sauran halittu suke. Allah ya san yadda kowa yake tasbihi, amma kai ba za ka san yaya abu kaza yake tasbihi ba, matuƙar ba jinsin ka ba ne shi. Allah ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, dukkan abin da ke cikin samai da ƙasai sun yi tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwal azizul hakim, lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. To sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, lima taquluna ma la taf'alun. Allah ya ce don me kuke faɗin abin da ba ku aikata? Ka ce ka aikata baka aikata ba ya shiga. Wani abu ne kawai sai ka je ka yi ƙarya, sai ai da mu aka yi aikin masallacin, ai da mu aka yi abu kaza, ai da mu aka yi abu kaza. Allah ce don me yasa kuke haka? Ko ka ce wa mutane ku yi, kai ka ƙi, shi ma ya shiga. Ko ka ce zan yi, ka ƙi, shi ma ya shiga. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, lima taquluna ma la taf'alun, don me kuke faɗin abin da ba ku aikata? Abin da baka yi ba kar ka ce kai, abin da ka ce ma wani kuma yayi kai kar ka ƙi. Haka nan abin da ka ɗauki alkawari za ka yi kar ka ƙi. Don me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Kabura makatan inda Allahi, ya girmama a matsayin abun kyama, abun ƙi a wajen Allah, an taqulu ma la taf'alun, ku dinga faɗin abin da ba ku aikata. Babban abin kyama ne, babban abun ƙi ne. Allah baya so, baya so ya ga bawa yana faɗin abin da baya aikata. Malaman tafsirin Alkur'ani suka ce yana daga cikin sababin saukar waɗannan ayoyi, wani lokaci sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su dinga burin ina ma su san me Allah ya fi so cikin ayyuka. A lokacin ba a farlanta yaƙi ba. Wannan sai ce inda za mu san menene Allah ya fi so a cikin ayyukan alkhairi da shi za mu yi. Wani lokaci har sukan tada wani su ce ka je ka tambaya mana annabi ko za mu samu bayani game da abin da Allah ya fi so. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce abin da Allah ya fi so shine imani da babu shakka a cikinsa, sai kuma yaƙi a tafarkin Allah. Lokacin da aka farlanta yaƙin kuma sai ya zama abun ya musu bambara. Allah ya ce to don me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikata? Abin da ka san baka shirya mishi ba, me zai sa ka neme shi? Allah ya ce wa yaqulu allazina amanu laula nuzilat sura.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Da'atun wa qawlun ma'ruf. Allah ya ce wa yaqulu allazina amanu, waɗanda suka yi imani suna cewa laula nuzilat sura, ina ma da a saukar da wata sura da za ta shar'anta mana jihadi. Wannan gani-gani da makiya Allah suke mana, da Allah zai shar'anta mana jihadi to da mun magance matsalolin. Fa idza unzilat suratu, Allah ce to idan aka saukar da sura muhkama wacce take ɗauke da hukunce-hukuncen yaƙi dalla-dalla, ra'aital ladina fi qulubihim maradun, haka ne ko? Sai kaga waɗanda zuciyarsu take da ciwo. Dama munafukai suna ƙasa, su ne masu zaƙin baki, masu yawan faɗe-faɗe. Ra'aital ladina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazaral makshi alaihi min al-maut. Allah ya ce sai kaga waɗanda zuciyarsu take da ciwo suna kallon ka lokacin da kake bayanin jihadin. Allah ya ce nazaral makshi alaihi min al-maut, kallon irin wadda mutuwa ta lulluɓe shi, ta kewaye shi ta kowane gefe. To Allah ya ce ku kama hannayenku, ku tsayi da sallah, ku ba da zakka. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce kutiba alaikumul qital, an wajabtar da yaƙi akan ku, huwa kurhul lakum. Allah ya ce ranku baya so. To amma kafin saukan waɗannan ayoyi kuma suna burin a ba su izini su yi yaƙi. Allah ya ce to me yasa kuke faɗin abin da ba za ku aikata ba? Jama'a mun fahimta? Muminai daga ciki wadda dama su suna jiran duk umarnin da Allah ya yi, duk umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar su miƙa wuya. To akwai waɗanda kuma su yaƙin burinsa suke yi, tunda ba a shar'anta shi ba ai ba su gan shi a ƙasa ba. Yanzu da aka shar'anta a lokacin aka fara lissafi. Akwai kuma munafukai waɗanda su dama ba addinin ne manufarsu ba, rura wutar fitina a tsakanin musulmai shine damuwarsu. Jama'a mun fahimta? To Allah sai ya ja hankalin waɗanda suka yi imani cewa duk lokacin da mutum ya faɗi wani abu to ya cika wannan. Duk lokacin da ya yi burin wani abu in an ba shi dama to ya aikata abin da ya faɗa ɗin. Jama'a mun fahimta? Munafukai kan dama ai an san ba da su je ba. Duk yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita sai su noke su yi ta kawo uzuri, sannan su kashe gwiwan mu'minai da kuma da su je wajen yaƙi. To amma su waɗanda suka yi imani wadda suka dawo suna lissafi da a ce abu kaza ko lokaci kaza ne, Allah ya ce to duk lokacin da kuka faɗi wata magana, Allah ya ce ku cika wannan magana. Jama'a muna ji? Kamar kai ne ka ce yanzu inda a ce za ka samu dukiya, da ka gina masallatai a waje kaza, da ka ciyar kaza, da abu kaza ka yi kaza. Allah ya ce to idan ka samu ka yi wannan abu, kar ya zama ka faɗa ne kuma ba da ka cika ba. Eh, ka cika shi. Eh, Allah subhanahu wata'ala ya zargi Yahudawa. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum?
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Ata'muruna an-nasa bil birri, Allah ya ce yanzu kwa dinga umurtan mutane da alkhairi, wa tansawna anfusakum, ko kuma ku mance da kanku ba kwa zakewa alkhairi, wa antum tatluna alkitaba, kuma kuna karanta littafin Allah, afala ta'qilun? Allah ya ce ba za ku hankalta ba. To duk mai hankali baya faɗin alkhairi shi kuma ya koma da baya. In dai yana da hankali to ya kamata abun da zai faɗan in ma bai zama lamba na ɗaya wajen aikata abun ba, to kar dai kuma a bar shi a baya. Amma rashin hankali ne a ce za ka nusar zuwa ga wani aiki na alkhairi kai kuma ba za ka yi aikin alkhairi ba. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce kabura makatan inda Allah, babban abun kyama ne, abun ƙi ne abun Allah, ya girmama ya zama abun ƙi mai muni abun Allah, an taqulu ma la taf'alun, shine ku dinga faɗin abin da ba ku aikata. Dole ne ka ji tsoron Allah kan duk abin da za ka faɗa. Kar ka yi nasiha ma wani, ka yi faɗa ma wani, wani ma daga cikin ƙannenka ka bulale shi ko ɗanka akan wani abu kuma abun kana aikata. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Tun zai kama kanwarsa tana chatting, wani ma yi season waya ɗin, shi kuma ya je buɗe nashi yana yi. Yana faruwa ko bai faruwa? Wani uba ne zai hana yar, shi kuma ya je yana yi. Allah ce to kar ku dinga magana akan abunda kuka san ba za ku aikata ba. Ma'ana in har kun faɗi wani abu to ku aikata wannan abu. Abun kyama ne abun Allah ku faɗi abu kuma ku gagara aikata wannan abu. Jama'a mun fahimta? To sai Allah ya ce
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Dama abin da suka tambaya, menene daga cikin ayyukan da Allah ya fi so bayi su aikata? Me Allah ya fi so bayi su aikata daga cikin ayyuka? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu imani da ba shakka a ciki da yaƙi a tafarkin Allah. To tunda suna so su san abin da Allah ya fi so daga wajen bayi, Allah sai ya ce inna Allah Yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi, Allah yana son waɗanda suke yaƙi a tafarkinsa, tafarkin Allah, saffan, wadda suke tsayuwa cikin sahu, ka annahum bunyanun marsus, kai ka ce gini ne da sashen sa ya mannu da sashi.